Cutar da ake hawan, ban taba hawan ba nace zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ba dai cikin ikon Allah in ni ga abun da ya dace wanda ni ga ya daidai da al'ummar da nake wakilta, wallahi ina na yana yi, kuma zan yi wanda ni daga baya.
To jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Siyasa da ke zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Sanata Ibrahim Lamidon Isa mai wakiltar gabacin Sokoto a Majalisar Dattawan Najeriya. Ga yadda zantawarmu da shi ta kasance.
A zuciyata ina cikin farin ciki da jin daɗi, domin shi yaro in ka same shi, ko wani yaro ne ko nawa ne, ka ɗauke shi tamkar ɗanka, domin Allah ɗaya san wanda zai taimako ka, kuma Allah ɗaya san zai taimaki al'umma jama'a. To shi yasa ga na ji daɗi da suka je, kuma alhamdulillahi na samu labaruka masu kyau, suna cikin ƙoshin lafiya kuma suna karatu, kuma an yi masu tarbo na ƙwarai, kuma suna cikin annashawa da jin daɗi, alhamdulillahi. Shi ma ya ƙara min ƙarfin gwiwa na in ƙara tunanin idan za a sake tura wasu su masu amfana. Eh to gaskiya ya danganta ga su makarantar, domin ka san idan aka ce za a yi jarabawa, idan za a yi gwaji, kamar yadda muka a Indiya da aka yi gwaji, mu mun yi niyyar mu ɗauki ɗalibi 60 zuwa 70, so amma kaga daga ƙarshe sun mai da su ɗalibi 44 ne ko da uku, so haka suka ɗauka. So yanzu su ma wannan ya danganta, idan Allah ya sa idan mu muka numbers ɗin da muke zo, mu babu da matsala, domin ni dai gaskiya abinda duk na samu, abinda duk agaran da na kasuwanci na zan yi, wallahi ina farin ciki in ga na taimaki al'umma, shikenan. So ya danganta da numbers ɗin da suka ɗauka. Balle waɗanga abun farin ciki dukkan su ɗaukar da za a yi, nace duk a ɗauki ɗiyan marayu waɗanda aka kashe ma iyaye a wannan haraka na insecurity a zone ɗina, wallahi cikin farin ciki nake ko na su ɗauka, in Allah ya so da zan ba da gudunmawa in ga na yi. Ni dai abin da nake ina son in ɗauki marayu waɗanda aka kashe ma iyayensu a wannan yaƙi na ta'addanci da yake faruwa a zone ɗin da nake wakilta. Ni su nace a ɗauka, maza da mata. In dai an kashe mahaifinka, wannan abu ya rutsa da mahaifinka, an kashe ka zama maraya, to na ce a ɗauko ka ka zo ka yi karatu, aƙalla a rage maku raɗaɗin wannan abun da ya faru. So ban sani ba in ma an sa waɗannan kuma in dai su ma sun wannan abu ya shahe su, to alhamdulillah, wallahi zan su da wani su. Saboda kaga mu yanzu ko da muka shigo a harkar nan ta siyasa, abin da muka ce ma mutane, mun samu harkar tsaro ta zama matsala a yankin mu, kuma da ita muka yi campaign, ita muka gaya ma mutane idan har Allah ya sa muka samu gwamnati za mu mai da ƙarfi harkar. So shi yasa ni tun daga farko abin da na fara da shi harkar tsaro. Sannan kuma harkar ilimi, babu ƙasar da za ta ci gaba ba tare da ilimi ba. Shi yasa kuma harkar ilimi kuma dole mu ɗauke ta da muhimmanci. Sannan kuma matasa, in ka kula matasa su ne mutanen da ya kamata a tausaya musu, su ne mutanen da ya kamata a taimaka, domin su ne za su zama jagorori gaba. Idan yanzu ka dubi yanayin da ake ciki a halin yanzu, ka duba ka ga a matsayin mu na 'yan adam, muna ganin matasa su za su fi daɗewa a duniya. Kuma su ne idan suka tashi su ma in sun ga cewa an taimake su, su ma dole za su taimake wasu. To a haka za ga an samu ci gaba sosai. To shi yasa ni a kullum ina cikin farin ciki in ga matashi yana da abun yi. Domin in ka ban matashi bai da abun yi, to ka sani irin duk waɗanga rashin tsaro da ni yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo rashin tsaro, rashin matashi ba su da ilimi, matasa ba su da ilimi, sannan ba su da abun yi. To shi haka idan aka samu wannan, suka samu abun yi, suka samu ilimi, to ina tabbatar maka da yan Allah ya soya da za a samu zaman lafiya. In Allah ya soya da sai dai abin da zai karu. Ni da ma in ka kula ba zan ce zan yi ba, sai dai in lokaci ya yi, ni ga lokaci ya yi zan yi. Kamar yadda wani jiya ɗazu yana bayani, ban cutar da ake hawan, ban taɓa hawan ba nace zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ba dai cikin ikon Allah in ni ga abun da ya dace wanda ni ga ya daidai da al'ummar da nake wakilta, wallahi ina na yana yi, kuma zan yi wanda ni daga baya. Wannan abun fa da kake gani shi jagoranci abu ne na tambaya wanda za a tambaye mu a gobe alkiyama. Sannan abun da dukkan riƙe Ka ci ka ba al'umma, ka taimaki mutane, shine naka, domin da ka taimaki mutane an aje shi sai ka zo can ka same shi. Sannan ni har yanzu da muke magana ban taɓa ganin wanda ya tara dukiya ba ya bata ya mutu, iyali ne suka gada su ma suka zama masu dukiya. Sai dai da ya mutu an ka ɗauki lokaci, wata 6, shekara guda, sai ga iyali ne wasu ma sun fara nema wasu. Don haka nan ni in na samu abu, in ina da shi, na hasa in taimaki al'umma. Don haka ina da tabbaci in Allah ya so yadda abin da zan yi a 2025 sai ya yi abin da ni waɗannan wannan lokaci da ya wuce, in Allah ya so yadda ga al'umma, insha Allah. Sannan ina tabbatar maka yanzu kamar yadda ni alkawali, ina da tabbaci akwai yanzu kuma shirin da nake yi wanda harkar tsaro ba a faɗi, amma dai akwai shirin da nake yi yanzu, kuma ina tabbatarwa idan na gama shi nan da ɗan lokaci kaɗan, insha Allah kowace ƙaramar hukuma a zon ɗina za ta samu zaman lafiya. Zon ɗin da nake wakilta, ina tabbatar da cewa Allah su za su samu zaman lafiya. Na riga na yi nisa a shirin da nake yi, kuma in Allah ya so yadda bisa alfarma Alkur'ani, in Allah su da na gama shi ɗan lokaci kaɗan za ka ga ko ina yasa an samu zaman lafiya, domin insha Allah za a yi abin da ya dace a harkar tsaro wanda nake za a ƙara shi ne.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya sauraron shirarwar mu a duk lokacin da kuke so ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa.